Malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Maskan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin ba da amsoshi akan su daga manya-manyan malumanmu. Shirin fatawa shiri ne da yake duba tambayoyinku da suka shafi hukunce-hukunce na ibada ko mu'amala ko zamantakewa, har ma da duba wasu sabbin matsaloli da ka iya faɗowa duba da yanayin ci gaba da Allah yake ba ɗan adam ta fuskar kasuwanci ko kuma ta fuskar sufuri, tafiye-tafiye da wasu hukunce-hukunce na ibada da suke da alaƙa da waɗannan ci gaba na zamani. Shirin mu ya karɓi bakuncin malamin mu Sheikh Abubakar Muktar Yola, wanda insha Allahu shi zai amsa tambayoyinku na filin fatawa na yau. Sheikh, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
To, barka ka dai.
Na'am. Yau masu kallo, kamar yadda aka saba, za mu fara da rubutan tambayoyin da kuka turo. Daga bisani sai mu buɗe muku layin waya domin kira ku yi tambayoyinku baka da baka. Malam, mai tambayar farko daga Jamhuriyar Nijar take cewa, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, zan iya yin alwala ba tare da na yi tsarki ba saboda bana jin bawali, ko kuma wata rana idan uzuri ya kama ni na yin sallah a gidan mutane kuma bana buƙatan shiga bayi, zan iya yin alwala ta haka?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i was sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi shani ila yawmiddin. Wa ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan mai tambayan kamar yana ɗaukan cewa duk lokacin da mutum zai alwala sai ya yi tsarki, ko da ko yana da tsarki, ko kuma ta zama mace ce wanda tana ganin mata suna yin haka, ita ma sai ta ɗauka cewa kamar duk lokacin da za a alwala mace sai ta yi tsarki sannan ta zo ta yi alwala, ko da da tana da tsarki ko kuma ko da ba bawali za ta yi ba. Idan mutum ya riga ya yi tsarkinsa, to tsarki fa yana nan, kamar yadda alwala in tana nan ba ta warware ba za ka yi sallanka da alwalanka. Haka in kana da tsarki alwala kawai za ka yi. Amma wani abu da mata suke tamanin kamar shi ne zai sa duk lokacin da za su yi alwala su yi tsarki, wato ba lalle ya zama wannan abun yana sa tsarki ba, shine ruɗubatul farji. Wato lokacin mata suna jin damshi a farjinsu, to wasu sai suke tamanin cewa wannan damshin kamar najasa ne, saboda haka duk lokacin da da su yi alwala sai sun je sun yi tsarki. A'a, wannan ruɗubatul farji malamai sun ittifaqi ba najasa ba ne. Saboda haka wani maiko maiko ya fito a farjinta ko wani damshi damshi, ko da ya jika mata wandonta, to ta je ta yi sallanta a haka. Sai dai idan wata sha'awarta ne ta fitar, in mazi ne ya fita saboda sha'awa, to wannan kuma za ta je ta wanke kafin ta yi alwala, za ta yi tsarki. Amma idan wani dan damshi damshi wanda aka saba da shi, wannan baya wato karya tsarki, ba sai ta je ta yi tsarki ba, za ta iya wato ainihin alwala a haka.
Na'am. Saka da alheri. Idan muka dawo Najeriya kuma, wannan biyar daga jihar Nasarawa take cewa, malam, mace ce ta yi bari sai jini ya ɗauke bayan kwana 2, amma daga bisani sai ya zamanto kullum da daddare in ta kwanta tana wayuwan gari sai ta ga jini. To shine take neman fatawa, shin za ta dakatar da yin ibada ne har sai shi ma wannan jinin ya ɗauke, ko kuma ya kamata ta yi da wannan jini?
To, in tana da al'ada wanda dama ta saba yi, tuna tana da al'adan da ta saba yi, to iya wannan kwanakin al'adan za ta tsaya. Shi a 24 hours in ya zo sau ɗaya, to za ki ce kwana ɗaya ne. Misali dare dare yake zuwa, ya ce to ya zo ai, to in ya kwana 6, misali in kwana 6 take yi, to iya kwana 6 za ta tsaya. Idan kwana 7 take yi, iya kwana 7 za ta tsaya. Kuma za ta lissafa har da mai zuwa dare dare. In ya cika, to daga baya ko ya sake zuwa ba za ta saurare shi ba, zama jinin wato ainihin cuta. Saboda manzo Allah sama ya ce da isalata al-ayyam allati kunti tahidin summa iktasili fasalli, ki bar sallah a kwanakin da kika kasance dama kina al'ada na al'adanki na hailanki, sannan in sun wuce ki wanka ki sallah. Duk matan da jini ya zarce mata, to wannan shine ainihin hukuncin ta in dai tana da al'ada wanda dama ta saba, ta tsaya iya wa'annan kwanaki na al'adan nata. Na'am.
Allah.
Allah ya saka da alheri. Yawa masu kallo, insha Allah za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku baka da baka, duba da yanayin lokaci. Amma kafin kiraye kirayen ku su fara shigowa, bari mu sake duba wata daga cikin tambayoyin da aka turo a yanzu muna cikin filin fatawa. Malam take cewa, assalamu alaikum, Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Malam, ni malamin makaranta ce, ina koyarwa a wani ƙauye ne wanda yake da nisa da garinmu. Nakan je in yi kwana 5 ina aiki, sai kuma in dawo gida in yi weekend, sannan in sake koma in yi wasu kwana 5. To malam, akwai wanda ake bai wa wani abu, in an buɗe bracket za a iya cewa na goro ko cin hanci in an fito da sunan ƙarara, shi kuma ya dawo da mutum asalin garin da yake so ya dinga yin aiki. To malam, na ba da an dawo da ni garinmu, amma kuma na ji ban da natsuwa. Mai malam zai, wani jan hankali malam zai ma akan wannan al'amari?
To, cin hanci dai kowa riga sani haramun ne. Ƙila can ne ake buƙatan ki ki aiki, sai kuma kika ba da wani abu sai aka dawo da ke inda babu aiki, ko kuma kofan da ya ka toshe a can ba za ki toshe ta a can ba. Dama an ɗauke ki aiki, an yi posting ɗinki inda ya kamata ki aiki. To wannan shine illan cin hanci da rashawa. Idan aka karɓi kuɗi aka ɗauke mutum a inda yake da amfani a kai shi wani waje kila inda bai da amfani ko amfaninsa bai kai can ba, wannan bai halatta ba. So abin da kika yi ba daidai ba ne, ya riga ya faru, sai ki tuba ki koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ki kiyaye gaba kar ya sake maimaituwa. Amma ba da cin hanci haramun ne, kuma shi ya lalata abubuwa da yawa a ƙasan nan, ya hana mu ci gaba, kuma dama shari'a ta sani ta haramta shi.
Na'am.
Na'am.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Da malam cewa take yi, malam, dangane da matan da Allah ya jarabce su da rashin haihuwa, za su iya zuwa asibiti a yi musu dashen ƙwayoyin halittan haihuwa ko kuma bai kamata su yi haka ba?
To wannan matsala ne wanda malamai suka yi saɓani a kanta.
Na'am.
Ana cewa abun altalqihu sina'i.
Na'am.
Wato shine a yi wa mace da ba ta haihuwa a matar da she ta haihu. To amma akwai wanda yake na haramun ƙarara, akwai kuma wanda za a iya halatta shi.
Na'am.
Idan mani mijinta za a ɗauka a dasa mata a mahaifanta kuma a samu ɗa, wannan ya halatta.
Na'am.
Domin da mijinta ma ya halatta ya sadu da ita kuma ta ɗauki ciki.
Na'am.
Amma idan har maniyin wani mutum daban ne za a ɗauka a sa mata, to wannan haramun ne, hukuncin sa hukuncin zina ne.
Na'am.
Sannan ita kanta na nata na mijinta da yake halal ɗin, a babin shawara shi ma ana ba da shawaran a yi taka tsantsan a kansa. Domin namijinkin sai in zai iya yi ne in an sa mahaifinki zaki ciki. To zai iya wa likitan in ba adali ba ne, ko da ya guda ya ga ba zai yi a cikin ba, sai ya ɗauki namijinki kuma sai ya je ya ɗauko wani mijin daban, sai ya zo ya sa miki, sai ki kin ga ɗan ya zama ba ɗanki ba ne. To shi yasa malamai suke tsoratarwa a irin wannan. Bakar Abu Zaid ya ce ya kamata mutum ya haƙura, saboda yanzu kamar Turai in ka je akwai kamfanoni na mani ma, albunukul manawiya. Za a zo idan mutum yana da basira sai a je a dinga karɓan maniyinsa ana sayarwa, sai mace ta zo ta ce ni maniyin wani nake so don ina son na haifi ɗa irin wani. To kaga wannan ya saɓawa shari'a. To musulmi sai ya kaffa kaffa. Amma in tabbas likitan adali ne, maniyin mijinki da ya ɗauka ya sa miki a mahaifarki kuma ki haifu, wannan ya halatta. Amma in akwai shakka, to a rashin abin nan a yi haƙura da hakan ɗin shine fi alkhairi.
Na'am malam. Na'am. Saka da alheri. Malam, sai mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, barka da zuwa kuma muna maka fatan alheri, Allah ya mai da ka gida lafiya. Da Allah malam, me hukuncin matar da take family planning ba tare da sanin mijinta ba? Na gode.
Kuskure ne. A shi yasa abin da ya sa aka halatta family planning, saboda akwai makamancinsa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi shine abin da ake cewa azalu, wanda sahabbai na yi. Har Jabir bin Abdullah ke cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil walau kana shay'an yunha anhu lanahana anhu alquran. Mun kasance muna azalu, shine mutum idan ya sada iyalinsa yanzu zai fidda mani sai ya fitar ya zubar a waje don kar ta ciki. Yace Qur'ani yana sauka, da haramun ne to da sai Qur'ani ya hana mu. To da wannan aka dogara aka ce ya halatta a yi tazaran haifuwa, sai a sha magani domin kada a ɗauki ciki ko da an sadu. To shi azalu sharaɗinsa shine ya zama da izinin matarka za ka yi. Da izinin matarka za ka yi, domin ita ma tana da haƙƙi na abin da ya shafi ɗa, ma'ana da yardanta kenan, sai kun yarjejeniya. Kamar yadda kai kake da haƙƙi na ɗa, ita ma tana da shi. In ka ce ba ka so, sai ita ba ta so, sannan sai ku yi ittifaƙi akan wannan sai ku yi. To idan ka zo kai ba da izininta ba, Farko ka rage mata jin daɗi na saduwa, na biyu kuma ka tauye mata haƙƙinta na ita ma ya zama ta yi ɗa.
Na'am.
To sannan sai aka ce to shi ma family plan kamar wancan ne, dole sai da yarjejeniya za a yi. Kuma shi wannan yarjejeniyar duka biyu, sai ɓangare biyu, namijin da macen.
Na'am. Ɓangare biyu, namijin da na macen.
Ita kanta matan za ku zauna ne ku yarjejeniya, ta ce to ta yadda da wannan, shikenan sai a yi, don ita ma tana da haƙƙin ta haifu.
Na'am.
Mata kam ya fi muni ma a ce ta yi wannan abun ba tare da izinin mijinta ba, saboda haka haramun ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ita ma sai da izinin mijinta. Idan mijinta ya bata izini aka yarjejeniya sai su yi na zuwa wani ɗan lokaci, amma bai bata izini ba ta je ta yi, ta shiga haƙƙinta kuma ta shiga haƙƙinsa na ya samu ɗa, kuma abun da take haramun ne, sai ta tuba zuwa ga Allah ta'ala kuma ta tuba wa mijinta.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. To in wa masu kallo za ku iya kiran mu a cikin wannan shiri domin ku gabatar da tambayoyinku ta lambar nan da aka saba, 09028888835, ga wanda za su kira daga ƙasashen makota sai su kara 002349028888835.
Amin.
Ina ganin shi mai nuna lamba ya muku ƙarin takwas guda ɗaya, sai ku zare ta in kun gwada bata shiga ba, sai ku zare guda ɗaya takwas ɗin tashi, sai ku kira da takwas guda biyar kaɗai, sai mun ji daga gare ku. To malam, wannan mai tambaya tana cewa assalamu alaikum, malam, ina da aure kuma wani lokaci ina tunanin wanda na so na aura Allah bai yi ba, saboda na bi umarnin iyayena ne na rabu da shi na auri wani, sai nake jin tsoron kada tunanin nashi da nake yi in ɗauki zunubi.
Shi ne tambaya?
Eh, shine tambayan, shine da kuma neman addu'a cewa Allah ya raba ta da wannan tunanin.
To alhamdulillah, Allah ya miki albarka tun da kin bi umarnin iyayenki, kin aure wanda iyayen suke so.
Na'am. Na'am.
Wataƙila sun hango wani abu wanda ke baki hango ba, tun da su manya ne.
Na'am.
Abinda babba ya hango yaro ko ya hau tsani bai zai hango shi ba.
Na'am.
Wannan shi ne dama amfanin waliyin kenan, saboda ita mace tunaninta gajere ne, ba lallai ta iya zaɓo wa kanta mijin da ya dace ba, sai aka ce waliyai su shiga.
Na'am. Na'am.
To kila akwai abun da suka hango, kuma biyayyan da kika yi insha Allah da a samu albarka a auren ku.
Na'am.
Amma tunaninsa da kike yi wannan ba za a kama ki da tunaninsa da kike a zuciyanki ba, tunda dama akwai soyayya.
Na'am.
Amma dai ki iya ƙoƙarin ki yanda wannan tunanin zai fita, ki shagaltar da tunanin da tunanin mijinki wanda aka aura miki, domin kada wannan tunanin ya zo ya tasiri ko ya hana ki zamantakewa mai kyau tare da mijinki, ko kuma
Na'am.
Malam ya ɗan ƙara mun
ya kai ki zuwa ga maku rabu wato
Na'am.
ko in ce ƙara mun haske akan abin da ya danganci jam'i.
ainihin da mijin domin ki auri wancan. Saboda haka sai a kiyaye wannan.
Na'am malam.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri. To ina ganin mun fara samun waya, bari mu je kan layi.
Amin.
So yawa a unguwarmu za ga ba hadari, dan sai an yi ruwa kawai sai ka ga an haɗa sallah.
Assalamu alaikum Malam Umar. Assalamu alaikum Malam Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To abin yana ɗan damuna haka.
To ina ganin control sai a cire mana wayan Malam Umar, sai mu sanar da shi idan wayar ta shigo muka ɗaga sai a ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba insha Allah. Na'am. Na malam, kusan ita wannan dai shawarar da za a bata kenan, sai kuma ta nemi addu'a muka zo ƙarshen shirin duka wa'anda.
Muna fatan Ubangiji ta'ala ya cire mata wannan abun a ranta, ya sa ta wadata da mijin da aka bata insha Allah.
Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barka da dare malam, ni mace ce mai yawan fushi da kuma ɓacin rai, shine nake so a faɗa min addu'a da in ne zan ɗan dinga samun sauƙi a zuciyata. Kuma fa malam da can ba haka nake ba, yanzu ne komai ya canza, abu kaɗan daga ya faru sai raina ya ɓaci, wani lokacin har in dinga jin na tsani rayuwar duniyan ma gaba ɗaya.
To shi dai fushi ba abu ne wanda ake son sa ba. Manzo sama ya yi nasiha wa wani, ya ce mana nasiha ce masa la ta gazab, kar kai fushi, saboda abubuwa mara kyau wanda fushi yake haifarwa. To amma tun da da ba haka kike ba, mace ce ba, to yanzu kuma kika da kina yawan fushin, to sai ki duba meye sababin.
Na'am. Mace ce.
Idan kin gane sababin to za ki gane yadda za ki, sai ki ƙaurace wa duk wani abun da yake sa ki fushin, yanzu sai ki daina fushi.
Na'am. Na'am.
So min yawan fushin zai ja miki matsaloli da yawa a rayuwa.
Na'am.
Idan kin gane sababin kika nisanci sababin, shikenan sai ki samu sauƙi. In kuma baki gane ba, to shi yawan fushin nan yakan iya zama wani aljani ne yake miki wannan abu.
Na'am.
Don aljani ta inda suna shigo mutane ta wurare daban-daban.
Na'am.
Wani za ka samu alamun aljaninsa yawan fushi ne. To wannan kuma sai ki je ki nemi magunguna wanda suke ba da magani irin wannan na aljani, ki ce musu kina yawan fushi abu kaɗan, yawan fushi, ko ƙila akwai matsala ne, za su iya ganewa in wannan ne su baki magani.
Mm. Na'am. Mm. Magani. Na'am.
Sannan muna addu'a kuma Ubangiji ta'ala ya yi miki wannan abu.
Amin. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Daga cikin tambayoyin da suke shigowa yanzu yanzu akwai mai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, mace ce take bleeding na miskira, ina jin na bari kenan, har fiye da sati 2. Shin malam za ta iya yin sallah, mijinta zai iya kusantanta da sauran ibadu? Amma bari mu amsa Malam Umar akan layi sai mu dawo mu sake bin wannan tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Modibo Umaru.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah, kai tsaye shiga tambayar ka akan hada sallah in ana ruwa ko in an ga hadari.
To.
Na.
Na
Daman ɗazu abin da ya sa na ce su ɗan tsaye da layin ka Malam Umar, kar ka rage sautin talabijin ka ji mu ta waya. In an gama in malam zai baka amsa sai ka ƙara volume insha Allah, ko ka ci da shi a mute.
to na na okay. To malam, tambaya ta shine a mutum ne yana so fara wani sana'a.
Na'am.
To zai iya yin amfani da kuɗi na bashi na banki, wato a matsayin nasu option na kamar ya duba aro ko wani abu nan bai samu ba, zai iya amfani da bashi na banki saboda ya yi wannan sana'a tasu ko kasuwa?
Na'am, to za ka ji wannan. To bashin da bankin zai bashi akwai kuɗin ruwa a ciki?
Eh, gaskiya ba bankin musulunci ba ne.
To insha Allah za ka ji fatawar da malam zai ba da. Ita kaɗai ce ko akwai wata tambaya?
A shi kenan tambaya.
Na'am, to yayi kyau. Mun gode. Mun gode sosai. Insha Allah za mu ba da amsa bayan mun ɗan haɗa tambayoyi biyu uku. Malam, ita wannan wadda ta yi ɓari jinin ya yi sati 2 bai tsaya ba, tambayar shi ne za ta iya yin sallah sannan mijinta zai iya kusantanta, sannan kuma tambaya ta biyu akan ƙasar ne, amma ina ganin bari mu amsa wannan sai mu dawo ma tambayar ta.
Bari mu amsa wannan. Wato yana da kyau su ko mata ko ma mutane su sani cewa ɓari kala biyu ne.
Na'am.
Akwai ɓarin da mata suke wanda jini kawai suke ɓararwa.
Na'am.
Akwai kuma wanda suna ɓarar da wani abu na halitta.
Na'am.
To idan mace jini kawai ta ɓarar, to wannan jinin jinin cuta ne.
Mm. Na'am.
Wato bare hana sallah ba, bai zai hana azumi ba, ba abun da za ta dakatar.
Mm. Mm.
Saboda haka ma za ta je ne, za ta jira ne jinin ya gama zuba, ko kuma in ya kai aje asibiti a yi wankin ciki aje a yi.
Na'am.
Idan kuma ɓarin da ta yi ta ɓarar da wani abu mai alaman halitta, to wannan jinin hukuncin sa hukuncin jinin biki ne.
Na'am.
Wato kamar ma ta haifu ne, tunda ta haifi wani abu sai dai a ce ba mai rai ba ne ko ba a gama halittansa ba.
Bai halittan bata cika ba. Na'am, na'am.
To saboda haka hukuncin ta hukunci ɗaya da wanda ta haifu, sawan ta haifi mai rai ko ba mai rai ba, mai cikakken halitta ko ba mai cikakken halitta ba.
Na'am. Mm. Na'am.
To idan haka ne hukuncin ta hukuncin jinin biki, za ta saurara har zuwa kwana 40.
Mm. Na'am.
Idan ya abin nan ya ɗauke kafin kwana 40, shikenan babu matsala, sai a ainihin abin nan sai a yi wanka a yi tsarki.
Mm.
In ko bai ɗauke ba har ya kai kwana 40, to iya kwana 40 za ta tsaya.
Na'am. Na'am.
Sau da hadisin da hadisin Ummu Salama da yake cewa kanatin nufasa'u taqaudu ala adi nabi sallallahu alaihi wasallam an salati 40 yawman.
Mm. Na'am.
Mai nifasi kwana 40 ne take zama ba ta yin wato sallah.
Mm. Na'am.
Kuma Ibn Abdul ya hakaito ijma'in sahabbai akan wannan, duk da akwai masu cewa kwana 60 ko ma fiye da haka, amma dai iya kwana 40 din.
Na'am. Na'am.
To saboda haka in kin barar da wani abu ne wanda yake na halitta, to kamar yadda kike biki jininki na haifuwa haka zaki tafi da shi haka.
Mm.
In kuma jini ne kawai ya zube cikin kila bai wuce wata 3 ba, to wannan kuma jinin cuta ne, ba zai hana sallah ba zai hana azumi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, to ina ganin kafin mu sake dawo ma wannan tambaya ta ƙasar, bari mu ji baban Ajuwar daga Bauchi yake cewa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama Nabila.
Ina malam barka da zuwa. Ina da tambaya ne.
Na'am.
Bismillah, bismillah, malam yana amsawa.
Malam, kamar malama ce a makarantar secondary.
Mm.
To yara idan suna WAEC haka ko NECO ko qualifying exam, sai a ce sai malamin da ke koyar da wannan subject ɗin ya je ya ba su ansa.
Mm. Mm.
Malam, to shine nake tambaya akan wannan ansan da ake ba su. Yana da kyau ko kuma?
Dan haskawa ake ko kuma dai ranar jarabawar kwashin fefa a hannunsu A faɗa musu ga amsar da za su rubuta.
Eh, da question paper suna zaune, sai a ce malamin da ke koyar da wannan subject ɗin ya zo ya rubuta masa ansan duka a kan
A allo ko kuma na'am. To insha Allah za ki ji fatawar da malam zai akai.
Eh. Na gode.
To mu ma mun gode sosai. Thanawiya. Na'am. Malam, tambayar baban Ajwad, ina ganin baban Ajwad daga Bauchi ke cewa, assalamu alaikum malam, mahaifiyata ce ta yi shekaru 4 ba ta yin azumi. Shin yaya za mu yi wajen biya mata azumin? Duk shekarun baya za mu biya? To a cikin tambayar da na mai, tana nan a raye? Ya ce eh, tana nan da rai.
To in tana nan da rai ka ita za ta biya.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ake bin azumi in yana da rai zai biya. Wala sumu ahadun an ahad, ba mai azumi a wa wani, sai dai in bayi da rai ne wannan sai a biya masa, saboda akwai hadisin da yake cewa mata wa alaihi siyamu sama an huwa lihu, hadisin Abdullahi bin Umar.
Mubarak daga Bauchi. Na'am. Hello?
Na'am.
Wanda ya mutu ana bin sa azumi, dan uwansa ya biya masa.
Na'am.
Amma yanzu ɗayan biyu ne: idan za ta iya biya, wajibi ta biya da azumi. In kuma tsufa ya sa ba za ta iya biya ba, sai a ciyar mata, don duk wanda ya tsufa ba zai iya biyan azumi ba, to ciyarwa ne zai yi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Allah ya saka da alheri. Muna da wata waya akan layi, bari mu amsa sai mu da.
Amin. To bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa.
Na barka da zuwa filin fatawa, Malam Mubarak.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tambaya na shine game da haɗa sallah ne.
Na'am.
Aka samu kamar a inda nake za ga akwai wani lokaci da ga an haɗa sallar azhar da la'asar, kuma ba yanayin tafiya ba, yanayin zaman gida. To akwai wani dalili ne na shari'a na haɗa sallar azhar da la'asar da kuma magariba da isha?
Ba halin tafiya ba, ba halin ruwan sama ba, ba halin firgici na rashin tsaro ba, haka kawai.
Ƙarin bayani. Na'am, kamar dai lokacin abin da ya faru a nan lokacin sallah ne, lokacin sallar layya, azhar da la'asar.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. To insha
Na'am, a wannan lokacin sallar layya ne sai aka haɗa sallah, wai saboda a je aikin nama ko wani makamancin wannan. To ban san hukuncin haka ba.
Na'am. To insha Allah za ka ji amsar da malam zai bayar.
To masha Allah.
Na'am, to na gode sosai, na gode sosai insha Allah. Na'am. To malam, ina ganin bari mu dawo kan rubutun tambayoyi. Za mu koma ma wasu daga cikin nozab, amma tambayar farko da Umar ya yake cewa mutum ne yake son ya fara kasuwanci. Last option, kamar a ce matakin ƙarshe, kuma duk kowane zaɓi yayi bai samu kuɗi ba. Sai yake ganin akwai dama ta a ciwo bashin banki. To kuma da yawan bankunan da ba sa tafiya kan tsarin musulunci suna ƙara kuɗin ruwa. To ya hukuncin mutum ya na'am.
To a yin kasuwanci ba lalura wani ne da ya sa ka je ka aikata haramun.
Na'am.
Shi harkan riba dai haramun ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Mm. Na'am.
Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. To ta ya za a yi za ka yi kasuwanci ka ce za ka je ka ci bashi wanda yake da riba kai kasuwanci?
Mm.
Ai ba kasuwanci shine kawai sana'a ba.
Na'am.
Idza lam tastati shay'an fadahu wa jawisu ila ma tastati. In ba za ka iya abu ba, ka bar shi ka koma zuwa ga abin da za ka iya. Akwai sana'an hannu, akwai noma, akwai aikin gwamnati ko aikin kamfani.
Mm.
Sai ka je ka nemi wani aiki da za ka yi har lokacin da ka samu jari, sai ka je kai kasuwanka.
Na'am. Mm. Mm.
Amma babu wata lalura ta da kasuwa a ce da za a ce mutum wai je ya ci bashin ba abun nan bashin banki na ruwa, saboda ayi manzo Ubangiji subhanahu wataala ce duk wanda yake cin riba zai tashi mahaukaci, kuma akwai yaƙi tsakaninsa da Allah ranar alƙiyama.
Mm. Mm.
Wannan ba ƙaramin laifi ba ne.
Na'am.
Saboda haka duk abin da zaka ci a duniyan nan babu abin da ya kai riba haramci, ko giya ba ta kai riba haramci ba.
Subhan.
Domin Imam Malik an tambaye shi dangane da mutumin da ya yi rantse da ya ga wani yana tangal-tangal a giya, cikin giya, sai ce wallahi akwai mafi sharrin abu da mutum da ya sa a cikinsa sama da giya, ya ce matarsa ta saku.
Mm. Mm.
Sai kuma ya shakka ko akwai. Sai je tambayi Imam Malik, ya ce ga irin rantsuwan da yi.
Mm.
Sai Imam Malik ya ce to ka je sai na yi nazari.
Mhm.
So da in an samu akwai abin da ya fi giya sharri, matarsa ta saku, in babu kuma shikenan. Ya zo washe gari ya dawo Imam Malik, Imam Malik ya ce je ka, ban gama ba, ka dawo gobe. Da ya dawo gobe ya tambayi Imam Malik, Imam Malik ya ce tasaffatu fi kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa lam ara shay'an asharra min ar-riba li'anna Allah qad azna bil harbi fihi. Yace na binciki Qur'ani daga bango har bango, na binciki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, ban ga wani abu mafi sharri da mutum da ya sa a cikin sa kamar riba ba, saboda Allah ya ba da sanarwar akwai yaƙi tsakaninsa da mai cin riba.
Mm.
Kaga gara wanda ya sha giya da mai cin riba. Domin an ce ka sha giya kai kasuwanci, akwai wannan laluran ne?
Mm.
Saboda haka babu wani lalura. Kuma ko ka karɓa kuɗin ba za su yi albarka ba.
Na'am.
Don Ubangiji ta ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah yana kwashe albarkar riba, wa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Saboda haka Allah yana kwashe albarkar riba kwata kwatanta. In ka je ka karɓi riban, ka karɓi takardun gidanka, ka zo kasuwanci bai albarka ba, ka fada cikin haramun, kuma ka zo ka yi asarar gidanka, ka zo ka shiga wani hali. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka nemi wata hanya ta halal, shine yafi alkhairi.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Mai tambaya ta biyu, ina jin Malama Nabila, take cewa ɗalibai da suke karatu a sakandare, in suna jarabawa su ta gamawa, sai a ce ma malami ko malamar da ke koyar da wannan darasin ko kuma madda ko subject ya shiga ya ba su amsa, tun da daman jarabawa mafi yawa ba a cikin makaranta aka shirya ba, ya shiga ya ba su amsa. To abin yana mata ƙaiƙayi a zuciya, ya hukuncin wannan baya?
To baya halatta, saboda ai duk jaraba da ake wa ɗalibai ana son su amsa da kansu ne don a ga ƙoƙarin su, ta yanda in an je an nuna takardan a wajen aiki, za a ga lalle ya ci wannan kwas ɗin. To amma in malamin sa ne masa, ai bai ci ba. Kaga wannan shine algush kenan. Manzo sun yana cewa man ghashana falaysa minna, ko man ghasha falaysa minna, don dai algush baya tare da mu. Su makarantu abin da suke so a ce wai sun ci WAEC, wannan makarantar ta ci ne ko ta ci WAEC, shikenan sai a dinga ɗauko malamai suna bawa ɗalibai amsa. Wannan ko ba daidai ba ne, ya saba wa shari'a, saboda akwai rufa-rufa a cikin wannan abun. Zai zama kenan an ba su amsa, ai ba su suka amsa jaraba ba, result din ba nasu ba ne, na malamai su ne.
Kiran kasuwa suke yi idan wa'annan sun gama.
Yawowa, sai a kawo su, a dinga kawo a ce suna cin To kaga wannan ba daidai ba ne, akwai son zuciya a ciki.
daɗa kawo saboda a yi
Saboda haka wannan duk bai halatta ba.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Tambayar mu ta ƙarshe da muka amsa ta waya daga Mubarak yake cewa malam, haɗa sallah biyu kamar azahar da la'asar babu wani uzuri, ana zaman gida, ya hukuncin shi yake? Bayan ɗan ƙara tambaya sai yake cewa kamar a ce layya, mutane su haɗa azahar da la'asar don su je su yi ayyukansu na nama da dai sauransu.
Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Manzala sa ya haɗa salloli, kuma akwai sabuban da suke sa a haɗa sallah.
Na'am.
Sabuban nan ko dai ya zama ruwan sama, ko ya zama abun nan tafiya ne dai sa ka haɗa azahar da la'asar ko magariba da isha, ko ruwan sama, ko a Arfa, ko a Muzdalifa, kamar yadda Malikiya suka kawo sabuba guda shida: asbabu jam'ina salataini ma mushtarikaini sittatun akhiz ma'a safar madar madar maji'ul Arafa wahlu ma'a zulmati zil Muzdalifa.
Na'am. Na'am.
So da kaga ko dai ya zama ruwan sama ne, zaka iya haɗa magariba da isha, zaka iya haɗa azahar da la'asar, wannan akwai hadisi a kansa. Ko kuma ya zama halin tafiya ne, manzon sama ya haɗa azahar da la'asar da magariba da isha, ko a farkon lokacin azahar ka haɗa la'asar, ko a lokacin la'asar ka haɗa, ko a tsakiya. Haka nan kuma magariba da isha shi ma, ko a lokacin magariban ka haɗa, ko ka bari lokacin isha ka haɗa. Sannan an haɗa a Muzdalifa magariba da isha, an haɗa azahar da la'asar a Arfa. Sannan kuma an sa abin nan an haɗa saboda rashin lafiya. In baka da lafiya sai kai jam'u ta'khir, azahar ɗin ka batta zuwa la'asar sai ka haɗa don tana maka wahala.
Na'am.
Sai dai idan kana tunanin kafin la'asar hankalinka zai gushe, to tun azahar ɗin sai ka haɗa. Kaga wannan lalura ne. Suka ce taɓo da ainihin abin nan duhu in ya haɗu, shi ma ana iya haɗawa saboda almashaqqatu tajlibu taysir. Amma haka kawai babu wani abu mutum ce zai haɗa sallah da wani ya je ya ci gaba da aikin naman layyansa. Aikin naman layyan lalura ne, za ka haɗa azahar da la'asar. Sannan wasu suna kafa dalili da wani hadisi da Tirmidhi ya rawaito cewa manzo suna jama'a bayna salatayn min ghairi khawfin wala matar, ya hada salloli guda biyu ba tare da tsoro ba, wato ba a wurin yaƙi ba, sannan kuma ba tare da wato ruwan sama ba.
Na'am. Na'am. Ruwan sama.
Wannan hadisin Imamu abin nan Ibn Abu Isa, shi Tirmidhi da ya rawaito shi, ya ce lam ya'mal bihi ahadun min ulama, ba malamin da ya aiki da wannan hadisi, mana ba wanda ya aiki da zahirin hadisin nan.
Na'am.
An masa tawili ne, manzo suna yayi sallah ne jam'u suri, ƙarshen la'asar azhar sai yayi ta, yana gama la'asar ta shigo sai yayi, sai sallar la'asar.
Na'am. Na'am.
Shi yasa da aka tambaya Abdullahi bin Abbas me yasa aka yi, arada Allah ya hurija ummata, kare sa al'umma sabunci. Kamar ka ci wani sun gulla kanka da zafi, sai ka bari sai ƙarshen azhar din yanda kana yi la'asar na shiga, shikenan sai kai sallar la'asar.
Na'am.
Ko kuma kai jam'u ta'khir in abun ya kai yanda ya kai, misali azhar ka yi ta a lokacin la'asar din, amma ba ka zo la'asar ka jawo ta azhar ba, ko kuma magariba ka jawo ta isha ba.
Na'am.
Bayan Ubangiji ta ce inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta, sa tana da lokaci.
Mawquta. Na'am. Na'am.
Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhura.
Ila ghasab. Na'am.
Kowace sallah lokacin ta shine asali. In kaga an hada sallah to akwai dalilin da yasa. Shi yasa Imamu Nawawi akan wancan hadisi ya ce ajama al-ulama ala tarki al-amali bi hadha al-hadith, malamai sun ijma'i ba aiki da zahirin hadisin nan.
Ko da ya inganta, akwai fassarar da malamai suka masa don a haɗa shi da sauran hadisai. In dai zaka iya haɗa sallah ko ba uzuri, to me za kuma za a yi babi a ce matafi zai haɗa sallah, ruwan sama za a haɗa sallah? Kaga ai bata lokaci ne kenan, zama ba ilimi ake bayarwa ba kenan.
Gaskiya ne. Sosai. Na'am.
Saboda haka ya kamata a kiyaye wannan. Haka kawai dan uzurin ka zaka je ka gyara ragon layyanka, yanzu ka tashi daga kan ragon layyan ka je kai sallan shine ba za ka iya ba saboda cin nama ko gyara nama.
Malam, Allah a ƙarƙashin wannan masail za su haifu na cewa aikin nama akwai taɓa jini da sauransu, sannan kuma ka san akwai karatun da yake yawo a tsakanin mutane da ba lalle ba ne ya zama wajen malamai aka yi cewa duk ƙarancin jini in ya taɓa tufa kawai shi kenan ba za ta yi abubuwa da yawa dai.
To jinin ba wankuwa ne? In ya taba ka wanke mana, naman ba wanke shi za a yi ba.
Na'am. Ko kuma ma a canza kaya tun da Allah ya kawo lokacin wadata yanzu.
Ta ko a canza kaya, amma nan duk ba uzuri.
Na'am.
Mutane sauƙi ne kawai suke nema, kuma addini ba wai sauƙi ake nema ba. Har ma malamai suka ce man tatabba rukhasa faqad tazanna, wanda sauƙi sauƙi yake bi munafiki ne kawai. In dai addini kake son ka yi shi na gangariya, duk inda kake da shakka to kar ka yi.
Na'am.
Dama ya ribuka idan ma la ribuka.
Ila ma
Duk abin da akwai shakka a kansa to kar ka yi shi, ka koma zuwa ga abin da babu shakka.
a yi rukusa ya azima duk wanda ya faɗo.
Aha, kaga rukusan nan, hada sallah biyun nan fa ba wai mustahabbi ba ne, rukusa ne.
Na'am. Na'am.
Yin kasaru shine mustahabbi, shi kuma kai kasaru yafi akan ka cika sallah, zance mafi inganci.
Na'am.
Amma sallan nan ko a halin tafiyan ka yi ta daban-daban yafi akan ka haɗa ta.
Ka haɗe ta.
To in kana da uzuri sai ka haɗa.
Na'am. Na'am.
Akwai lokacin da in kaga zaka shiga kunci sai ka haɗa din saboda tafiyan ko ruwan saman ko rashin lafiyan, saboda inna la yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, ka inna la yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrau an tu'ta ma'asiyahu.
Na'am. Na'am.
Saboda ma'asi Allah yana son in yayi sauƙi abi kamar yanda idan aka sa ba son a saba masa.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri malam. Akwai tambayar da ɗazu muka buɗe ta mu ƙarasa ba, yake cewa assalamu alaikum, shin malam sallan matafiyi watan ƙasaru za a iya yin ta bayan an dawo gida sakamakon tun ana hanya lokacin ita wannan sallar yayi ba a samu an yi ba, sai da aka iso gida aka samu saulin yin sallah, to za a iya rama ta a ƙasaru? Kamar ya ce wanda ya bar gida lokacin ta yayi bai yi ba, shi ma an ce daman zai iya yin ta a ƙasaru. To da ya kamata a ce tun da tambaya ce ta fatawa duka sai a tambaya a ji malam.
Mun fahimci ai dalili yake kawa ne ai.
Na'am, na'am malam.
Cewa tunda in azahar ta maka yanzu sai ka kama hanya tafiya, za ka tafi Abuja misali daga nan Kano, kaga za ka yi kasarun ka hanya.
Na'am. Na'am.
Gashi ana sallan azahar ka fita sai ka yi kasarun ka, wannan ya halatta, ba malamin da yana.
Na'am.
Amma sallah azahar ta kama ka akan hanya sai ka iso nan Kano baka yi ta ba, kuma lokacin azahar din bai wuce ba, rana bata faɗi ba, to wannan sallan azahar cikakkiya za ka yi, ba malamin da ya ce za ka yi kasaru.
Na'am. Na'am.
Amma saɓanin da malamai suka yi shine kamar yanzu a ce la'asar ta kama ka ko azahar sai zama baka yi a hanya ba har ka zo gida sai rana ta faɗi, bayan rana ta faɗi ka zo, to zo kaga ta zama ramuwa.
Na'am. Na'am.
Za ka rama ta kasaru ko za ka rama ta cikakkiyar sallah?
Cikakkiyar sallah tun da yanzu a gida kake.
To kowa da abin da yake lura.
Na'am.
Wani sai zai lura da halin da kake ciki a yanzu, ai sunanka matafiyi ne, ai sunanka mazaunin gida.
Mazaunin gida tun da ka zo.
Tunda mazaunin gida ne dama matafiyi ne aka ce kasaru, sai ka rama ta cikakkiyar sallah.
Na'am.
Wani kuwa zai lura da cewa to ai lokacin da sallan ta kubuce maka ta waje ba a kanka har lokacin ta fita kana halin tafiya, to yanzu ana bin ka bashin raka'a biyu ne, saboda haka in ka dawo gida raka'a biyu za ka rama.
Kana halin.
Wani duk ijtihadi ne na malamai, ba akwai hadisi ba. Amma ni na fi ganin idan ta kubuce maka cikakkiya, wani uzuri ya samu ko bacci ko wani abu baka yi a hanya ba, kafin ka zo lokaci ya wuce, to ka yi ta kasaru.
Na'am.
Don a kasaru ake bin ka raka'a biyu.
Na'am malam. Allah ya saka alheri.
Yawa in kuma ka zo abun nan, ka zo lokacin sallah ce cikakkiya baka yi ta ba a gida har lokacin ta ya wuce, sai ka zo abun nan kafin ka bar gari, to a hanya in za ka rama ta za ka rama ta cike, in za ka rama ta za ka rama ta cikakkiya ne.
Na'am. Na'am.
Saboda a inda ta waje ba a kan kaɗin cikakkiya ce, cikakkiya za ka rama ta, nan ma ba ƙasaro za ka yi ba.
Na'am. Na'am malam.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Kasantuwan ina ganin lokaci ya fara ɗaga mana hannu, akwai saura minti 5. Bari mu ɗan karanta wannan wasiƙa da ta fito daga garin Daura ta jihar Katsina, yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Ina jin daɗin karatuttukan malam, yana ɗaya daga cikin malaman da nake so a rayuwata. Allah ya ƙara lafiya tare da ilimi, Allah ya maida shi gida lafiya. Daga Bashar Abdullahi Mai Taro ko Mai Taro, in na karanta daidai shine matsalar karatun Hausa. Daga garin Daura.
Kusan dai ina ganin jinjina ne da fatan alkhairi. To Malam Bashir, muna godiya. Allah ya baku ilimi mai albarka, kuma sai kuma a dage a zama magadan malam wajen karatu. A cikin tambayoyin da suka shigo yanzu wannan ke ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, maganar loan ɗin da ake bayarwa na COVID-19, shi ma akwai riba a ciki? Sai ta yi kwashin maka.
To ai sai an bincika loan na COVID-19 kyauta ake barawa ko bashi ake bara. Idan bashi ne za a baka ka mayar fiye da abin da aka baka, shi ma riba ne. Ko waye ne zai baka, ko gwamnati ne za ta baka.
Na'am.
In kuma kyauta ne aka bayar, kaga shikenan ba maganar riba a cikin kyauta, tunda ba aka mai da komai ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Na'am. Wannan cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku fatan alkhairi. Malam, ina da tambaya. Ni da mijina muna da ɗanmu, to in ya ce zai ɗauke shi ya fita da shi, in na hana shi sai mu ta samun rigima akan haka. Ya ya kamata ni?
To me yasa zaki hana shi? Ai sai ki faɗi hujjan da zai saki hana shi. Tun da ɗansa ne ya ce zai fita da shi waje, ƙila ko ƙofar gida ko zai je da shi gidan kakanninsa, akan me zaki hana shi? Ai ɗansa ne, ba ɗanki ba ne.
Na'am.
Amma in wata illa ne kika hango na fitan nasa, shikenan sai ki faɗa, saboda in an ga illan ta kai a hana yaro shiga fita, sai a ce to bai kamata ya dinga fita da shi ba.
Na'am.
Eh, wannan shine. Amma ɗakan nasa ne, ba za ki masa doka a kansa.
Ka san malam, wani lokaci shi hango illar wajen mata daban, wajen maza daban. Ita yanzu mace sai ta duba cewa ya kamata ya tafi ya fita da shi ne da riga ta zamani ta yayi irin wadda yaran zamaninsa masu ɗan hali suke sakawa.
To shi ne.
Wala Allah in bata mai irin wannan diresin ɗin ba, sai ta ji ƙaiƙayi a ranta ko za a rena mata ɗaka san iyayen namu malam.
To wannan ba hujja bane.
Na'am.
Wannan ai ba hujja bane. Shi dai uba shi ke iko da ɗansa.
Na'am.
Amma ita ma uwa tana da haƙƙi in ta hango wani illa na fitansa.
Na'am.
Amma cewa ga kalan kayan da zai sa ya fita, wannan kalan kayan ba zai fita ba, wannan kuma ba hujja ne da za ta hana babanta ya fita da shi.
Kusan wani lokaci dai iyayen namu suna da kafewa akan wannan, sai dai Allah ya sa a gani.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin, amin. A wannan cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, shirin fatawa, ina muku fatan alkhairi. To filin fatawa yana amsawa. Malam, ni malamin makarantar boko ne. Idan ina ba da darasi wani lokaci nikan yi amfani da aya ko hadisi domin faɗakarwa ga ɗalibai. Shin yin hakan bai da laihi, duba da cewa ba a biya na don in koyar musu addini?
To shi dai wa'azi kan ai da malamin boko da malamin Arabiya duk ɗaya ne.
Na'am.
Illa iyaka nan akwai abu guda biyu.
Na'am.
Idan tunda ka ce kai boko kake karantarwa, idan baka fahimci ayan nan ba, to kar ka ja ta ka fassara ta.
Na'am.
Yawa, don kar ka fassara maganar Allah ba a yinda take ba, ka je kai ƙarya, ka shiga wani hali.
Na'am.
Baya halatta mutum yayi Allah ƙarya. In ka san baka iya ba, kar ka yi, na farko. Na biyu kuma, kada an baka karantar da boko, misali karantar da English ko wani history ko chemistry ko Hausa ko karantar da lissafi, sai ka zo ka cika su da wa'azi, kai ta wa'azi har ka cinye lokacin baka musu karatun da ya kamata ba. To in kai haka nan ma ka shiga haƙƙinsu, domin kai ba wa'azi aka kawo ka kai a wannan wajen ba.
Na'am.
Amma in sun wani abu wanda ba daidai ba, ka dan musu nasiha. A babin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Na'am.
Kaga wani abu wanda ba daidai ba zaka canja, ko al'amru bil ma'ruf wan nahyi munkar, wani abu da ya kamata su yi ka musu nasiha su yi shi, wanda ba zai cinye lokacin darasin ka ba, wannan babu laifi idan ka yi wannan.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Wannan cewa take kamar ta yi tambaya kwanakin baya ba a samu amsawa ba. Tunda Allah ya sa malam ya shigo, da Allah a sake sama malam tambayar ta. To bari mu leƙa tambayar. Shi assalamu alaikum, ina da abokiyar zama, amma kullum ni nake kiranta. To rubutun nan ya yi yawa, yar uwa mai abokiyar zama, da za a dan takaita shi, wala Allah yawan ne yasa bai samu karantuwa ba, sai a dan takaita shi yanda insha Allah za a karanta shi cikin sauƙi. Sai tambaya ɗaya da za mu zaɓa da za ta zama ta ƙarshe a cikin wannan shiri. Wannan ke cewa Ina roƙon malam ya yi mana addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya ni da mijina. Wannan mai tambaya da malam ya bata amsa cewa kar ta hana shi fita da 'ya'yan nan. Ta ji nasihar da aka kuma tana roƙon addu'a.
To alhamdulillah.
Kafin ta akwai wadda ta yi ita ma magana a mata addu'a Allah ya cire mata da ita mun yi a cikin shirin, sai kuma sauran masu neman addu'a malam sai mu rufe shirin haka saboda yanayin lokaci.
To alhamdulillah, Allah ba ta zaman lafiya da mijinta, sauran masu buƙatar addu'o'i.
Allah ya yarda. Amin. Na'am.
Ubangiji ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya wani bukatun mana alkhairi, kuma Allah ya ba mu wato ainihin fahimta ta addini, ingantacciyar fahimta.
Amin ya rabb.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Amin. Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi malam, Allah kuma ya sa a mizanin lada wannan koyarwa da aka yi.
آمين.
Mu kuma da muka saurari wannan karatuka Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malamai suke karantar da mu. A madadin shi malamin mu Sheikh Abubakar Muktar Yola da ya kasance da mu a wannan sa'a ta fatawa, da kuma abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, sai Ahmad Ishaq da kuma Uthman Muhammad Alhassan, sai Umar Tahir da ke kula da zirga-zirga cikin shirin, sai ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake muku fatan alkhairi a madadin har yanzu mai jagorantar shirin Ammar Muhammad Suleiman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.